Daɗi. Sun buga waɗannan misalai. A matsayinmu na wannan majalisi da muka karanta suwarun min hayati sahaba, ai sai dai mu ce a koma a yi me? A yi nazari. Ko ka fara tun daga Anas ɗan Malik, suwarun min hayati sahaba, har ka je sahabi na ƙarshe. Ka ɗauko suwarun min hayati tabi'in, su Hasanul Basari da sauransu, ka ga yadda suka rayu. Ai ba dukkan sahabbai bane malamai, ba kuma dukkan tabi'ai bane malamai. Ka san yanzu da an yi maganan gudun duniya sai mu ce kalli malami, ƙila ma ya kalli rigan malamin ko gidansa. Kana so ne zamanin da ake yin ana gini a sa POP, shi malami idan ya gini ya sa azara, haka za gane na da imani? Ba haka ake nufi ba. Amma a samu mutum da taka tsantsan wajen tsallaka abin da Allah ya haramta gare shi. Jama'a, muna gane wannan? Kuma ko wancan zamanin akwai malamai masu kuɗi mana. Ka je ka duba tarihi, masu kuɗin gaske, malamai kuma manyan diloli. Malinta ba tambari ba ne na talauci. Ko wani bai ya kawo cikin baitinsa, qultu lil faqri aina anta muqimu, wai na ce wa talauci ina ne gidanku? Faqala fi ama'imil fuqaha'i, sai ya ce a cikin rawanin malamai. Shi gidan shi inda ya gida ya tare talauci a rawanin malamai. Ana ganewa kenan suwaye matalauta? Eh, shine malamai. Ba haka abun yake ba sam. Akwai malamai manya da suke da dukiya. Ko yanzu ma littafi kaɗai ya ka ji dali. Yanzu nan muna da littafan da sun gagare mu saya. Malintan ma sai da kuɗi za ka yi ta. Littafai ne in dai sun kai mujalladai 10 zuwa sama, sai ka ga ya gagari almajiri. Kuma muna buƙace da su. Littafai ga sunan daban-daban, mujalladai daban-daban, wanda karatu na buƙatar a mallake su. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, kar ku riƙa yi wa malamai wani irin tunani sai yanzu malamai a to me kake so su yi? Shi malam ya ɗinka buhu yana yawo da shi, irin buhun siga ɗin nan, ya kake so? Ito wasu haka suke bukata, malami ya ɗinka buhun siga, ko kuma malami ya je a mai wani irin ɗinki na ƙauye, shi a wurin matarsa ta auri ba ƙauye. To abinda wasu ke tunani kenan. A'a, duniyar ce ba a damu da ita ba, ba a neman ta ta kowace irin hanya. Kuma magana ake akan kowa da kowa, ba wani baban da wani. Muna ganewa? Ba wani baban da wani. To in ka kalli sahabbai, duk mun karanta da ku, irin su Albara'u dan Malik, irin su Sa'idu ibn Amir, duk ba mun karanta su ba? Mun karanta ko masu kuɗin irin su Abdurrahman dan Auf, su kashe kuɗin, kuɗin ya dawo. Irin su Usman Ibn Affan, su kashe kuɗin, kuɗin ya dawo. Idan Allah ya maka arziki kawai ya yi maka, ko ka kashe sai saboda Allah ya riga ya baka arzikin. Abdurrahman dan Auf sai da ya koma baya da ko kwabo fa, ya tafi Madina a matsayin wanda bai da ko kwandala, amma Allah ya bashi basira ta iya kasuwanci. Ya shiga ya yi dako, ya tara jari, daga nan ya kafa kasuwanci, har ya tsallaka ya koma inda yake gidan jiya, har ya fi gidan jiya. Abdurrahman dan Auf. Ana ganewa? Yawwa. Shi ai malamai yanzu, a to malami bai sana'a, kuma kuka ce malamai su riƙa yin sana'a, ba kuka faɗa ba? Wai malamai su riƙa yin sana'a. Shi yasa yanzu idan ka zo islamiyya, mutum biyu ke koyarwa islamiyya, da irin ƙananan yara da mata, wanda ko 10,000 aka biya su ba matsala. Amma yanzu mai iyali dan ka bashi 50,000, mai za ta yi mashi? Mai iyali ka bashi albashin 50,000, mu ɗauka a gurin yake, baya zuwa ko ina, a gurin yake, bai biyan transport, don Allah ya zai da ita? Eh, ba za ka gane magana ba sai ka auna ta a kanka. Shi yasa duk malamai, ƙwararrun malamai suka bar islamiyoyi, suka koma harkar neman kuɗi, suka kyala mata da islamiyya da mata da yara. Ka kusan duk abin da mata ke yi da yara, to dai ba haifar da ɗa mai ido za a yi ba. Ko ba haka ba? Mafi yawa ba haka abin yake ba.
Bare ma an kaje ba naira 50,000 ba, 10,000 ce, 20,000 ake biyan malamai, zuwa 15, 30, a ɗan kalato nan, a tarkato can, a samu a basu. Shi yasa za ga malami ko ya koma talla fili. Ko muna da gaskiya, dole mu koma talla fili. To ba nema ba ne? Eh, dole a koma ai. Mu mun ma malaman mu noma. Yanzu dan wa za ka kai gonar ka? Kana ma da gonar ne? Ka tafi gona a sace ka. Ba haka yanzu take ba? Rani da damuna mun wa malaman mu noma. Rani da damuna, musamman damuna, a noma wa malam abin da zai ci har shekara ya wuce yana da abinci. Yanzu dan wa za ka kai gonarka don Allah? Wai mutane na so a rayu irin da, kuma babu yanayin bai bayu ba haka, ba daidai ba ɗaya ba ne. Muna zuwa noman rake gonan malami, ba ƙaramin noman rake ke ba, ai ta ɗiba mota mota, kanta kanta, ana yin kudu da shi da wurare. Noman rake, noman kankana, duk mi wa malam. To kaji a ce mana Allah ya mana albarka, haka ake faɗa. Kuma alhamdulillahi, a yanzu ba ma wanda ya maka noman bare ka ce Allah mai albarka. A to yayi noman ne? Me ya maka? Wani ma sai kulla sharri ga malamin, ko ba haka ba? Ya zai mai sharri? Kai, malaman nan fa kuna watayawa ƙwarai ko, sai ma nan gaba Allah ya hore sosai a ƙara watayawa, ko ba haka ba? Shine so ala ayyi hal, mu riƙa kallon yanayin yadda zamani yake juyawa da yadda al'amura suke, zai taimake mu koma kanmu maimakon zargin wasu mutane. Amma har duniya ta tashi, zuhudu, gudun haramun, gudun abin da ba naka ba, siffa ce ta mutanen kirki. Ana ganewa? Siffa ce, wato rashin sakewa duniya akala, siffa ce ta mutanen kirki. Za ka samu wannan cikin sahabbai, za ka samu wannan cikin tabi'ai, za ka same shi cikin tabi'u tabi'ina da ainihin sauran mutanen kirki. Misali, fa hadha Mus'ab ibn Umair. Yanzu ga Mus'ab dan Umair a matsayin misali, allazi kana yudrabu bihi al-masal fi tarafi, wanda ake buga misali da shi wajen wadaƙa fi Quraishin, a Quraishawa kafin zuwan manzan Allah. Mus'ab dan Umairi suna cewa mahaifiyarsa, idan za a fidda mutum uku masu kuɗi a Jaziratul Arab, yankin Larabawa gaba ɗaya, yanzu ka ce yankin Gulf ko, mahaifiyarsa tana ciki. Kuma ba ɗan da take so irin Mus'ab ɗan Umairi. Don haka ma idan ya zo wuri an san ya zo saboda ƙamshi, in ya bar wuri an san ya bar wurin saboda ƙamshi. Yana iya wanke riga, ruwan da ya wanke riga wani ya sa rigar shi ya sa don ta ƙamshi. Gashin shi, kai da kaga kuɗin da ake kashewa gashinsa ka san akwai kuɗi. Abin hawansa haka, bayi da ke binsa, ma'aikata da masu hidima, haka Mus'abu yake. Ana nan wata rana sai ƙaddara ta kai shi ya faɗa makarantar manzon Allah. A nan ne ya gane Allah, ya gane musulunci, ya duba ya ga halin da musuluncin ma yake a ciki. Yanzu musuluncin wani yaro ne yana rarrafe, yanzu musuluncin ke rarrafe, musuluncin na buƙatar su su duka su ba da gadon bayansu, musuluncin ya hau ya ɗaga. Yana cikin wanda ya ba da kansa ga musulunci gaba ɗaya, ya ba da rayuwar shi ga aikin musulunci duka. Wata rana da ya shawo kwana, annabi ya ga yadda Mus'ab ya koma, ya yi baƙi, ya lalace, ya yamutse, ya shiga wani irin hali na talauci, babu tufafi, babu wata siffa. Sai manzon Allah ya fashe da kuka. Annabi ya ce, yanzu wannan Mus'abu ne? Aka ce Mus'ab ne. Ce Mus'abu ɗan Umairi, ma'abocin kwalliya, ma'abocin kaza, aka ce Mus'abu ɗan Umairi ne. Annabi ya fashe da kuka. Da ya zo kusa, saboda kada annabi ya karya masa gwiwa, sai annabi ya share hawayensa. Hatta annabi ya tausaya halin da Mus'ab ya koma ciki saboda kare musulunci. Ƙarshe ya Mus'ab ya ƙare? Yana nan cikin shuhada Uhud, wanda aka yi gunduwa gunduwa da su akan musulunci. Ba dan komi ba, yana son duniya, yaro ne ma matashi, daidai son duniya. Ka san matashi, ba ka raba matashi da son jin daɗi.
A ɗan gyara gashi, a ɗan soke almakashi me yake, a ɗan soke kum ciki, a ɗan gyara nan, a gyara can, a soke can, a gyara, a tallabo. Haka matashi yake. In ka ga mutum ya daina kwalliya, ya ba 50 baya, sun fara rige-rige shi da ajali. A kware kuwa, da mutum ya ba 50 baya, ai sibaqun nema al'ajal kawai, ya ga kansa gaskiya. Illa dai ɗan adam za ka ga ya duka, ya duka, yana kyarma, yana faɗuwa, amma ana rigimar neman mulki da shi. Bata basira ce. A ƙwarai kuwa, bata basira ce. Idan mutum basira shi bata ɓace ba, bai wuce shekara 80 duniya ya koma yana rigimar neman mulki maimakon gyaran kabari. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka Mus'abu dan Umairi ana buga misali da shi min bidayati, ko haka ne? Falam yakun man yudanihi fi libasihi wa tibihi, ba wanda yake kafada da kafada da Mus'ab a wajen tufafi da turare. Summa taraka hayatal mutrafin, ya bar rayuwa irin ta yan wadaƙa, walta haka bi rakabin zahidina, ya shige jirgin yan gudun duniya. Walamma mata, hai lokacin da Mus'ab ya mutu ya koma ga Allah, wajadu ko ma wajadu lahu kafanan yakfihi, likafanin da za a rufe shi da shi ne ma aka yi aka rasa. Babu, ba likafanin, babu ne, babu, ba ƙarya ba ce, ba likafanin da zai birni da za a birne shi da shi, babu. Kaji, wa ma wajadu illa burdatan, ba wani abu da ya mallaka duniya sai dan wani gajeren bargo. Idza ghattu biha ra'sahu, in aka rufe fuskar sa, aka rufe kansa, badat rijlahu, kafa su bayyana. Wa idza ghattu rijlaihi, in aka rufe kafafuwa, ba da ra'suhu, kai ya fito. Ka kusan wanda ya kai haka, wannan shine lamba ɗaya wurin talauci. Kuma ba haka ya taso ba, duniya ce yarfar da ita. Wa Umaru Ibnu Abdul Azizi, Umar dan Abdul Aziz, misalun ra'i'un ne akar, shi ma wani misali ne daban, liman zahida ba da hayatin tarafi, wanda ya guji duniya bayan rayuwa ta wadaƙa. Ya yi gwamna. Mahaifinsa Abdulaziz shine kanin sarkin musulmi Abdulmalik, da Abdulmalik da Abdulaziz uwa ɗaya uba ɗaya suke. To shi Abdulaziz ɗin shine sarkin, baban Umar shi kuma shine waliyul ahad, mataimakinsa. Allah ya karɓi rayuwar ƙani kafin yayan. Allah ya karɓi rayuwar mahaifin Umar ɗan Abdulaziz. Amma dai Umar ɗan Abdulaziz ya taso ne gida na mulki. Suna cewa 'yan uwansa, dangin mahaifiyarsa, gidan Umar ɗan Khattabi ne. Wasu malaman tarihi na faɗin wannan. A can aka tsoma shi ya koyi gudun duniya na gidan kawunninsa. Daga can ya ɗauko shi. Da ya zama sarkin musulmi, matar da yake aure babanta ya yi sarkin musulmi, yayyanta biyu sun yi sarkin musulmi, yanzu ga mijinta yana yin sarkin musulmi. Ya ce, to na baki zaɓi, in kina so ki zauna da ni, daga yau na kwance rayuwar jin daɗi, zan yi rayuwa irin ta mutum wanda yake na ƙasa a cikin wannan al'umma. In za ki yi tare da ni, mu yi tare. Idan ba ki iyawa, na ba ki dama, za ki iya barin aure in sallame ki, ki auri wanda za ki ji daɗi, ni kuma ki banni in fuskanci lahirata. Ta ce mai, kai kaɗai ke son lahiran? Ni ma zan zauna da kai in yi irin rayuwar da za ka yi. Eh, ai mata ƙware ya aura, sai da ya kwankwasa. Matan yanzu malam, ko haram za ka kawo, mafi yawan suka kawo a dai ƙoshi. Kar ka bari mu ji kunya, na ga wani labule an yi shi sabo, za ka sai mun? Ga zanin gado can ma wance ta canja, kai kujeru ma sake mun, yanzu ma ina so ka sake mun kwanoni da kuloli. In ka gama wannan sakewa, za ka sai mun doguwar riga. Mace ai wallahi sai ta mai da kai ɗan ƙaramin mahaukaci. Wallahi ban taɓa ganin mutumin da bukatun shi bai karewa ba irin mace. Ni tun da nake ban san ɗan adam wanda request kuke cewa ko kawo buƙata ba ta karewa, ba ta yankewa irin mace. Kuma da ka biye mata a yau, idan mace ta je ɗakin ƙawarta ta ga wani zanin gado da ya burge ta, za ta so ka canja mata shi. Bai hana sati mai zuwa in ta ga wani a wani wuri ta ce na gano sabo. Ita kuma ba ta jin kunya, kamar yaro take. Ka sai mai biskit ɗazu, an jima ce baba sai mun sweet. Kaga wannan ai yaro ne. In ya ga jirgin wasan yara ce a sai mun jirgi. Yadda yake aka uwar shi take.
Bambancin kawai ta girme shi yawa, amma hankalin kan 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 yawa, ta girme shi amma hankalin tare ne. To kaji, yanzu a wannan talaucin da ake fa, sai matarka ta kalle ka ta ce, "Da Allah, yaushe za ka sai mun gwal?" A wannan yanayin da ake, ana fama da masara, ana fama da abinci, ta ce ƙawata mijinta ya sai mata zoben gwal, yaushe ni ma za a sai mu? To tun da mutum haka yake, ba abin faɗa ba ne, ka ce, "To Allah ya bani in saya." Eh, in ka biye sai ku yi faɗa akan gwal ɗin nan, sai ka ce, "Allah ya baka ka saya." To kaga Umar dan Abdulaziz sun nuna wa duniya misali, ba wai ba dama a more ɗin ba ne, amma an yi watsi ne da morewa gaba ɗaya. An samu daga Hajjaj ibn Sawwaf yake cewa, amarani Umar ibn Abdulaziz wa huwa walid alal Madina. Lokacin Umar dan Abdulaziz, kafin ya zama sarkin musulmi, yana gwamna a Madina, an ashtari lahu thiyaban, in siyo mai wani tufafi. Fashtaraitu lahu thiyaban, na siyo masa. Fa kana fiha thawbun bi 400, akwai wanda na siyo wato dirhami 400 ko dinari 400. Fa qata'ahu qamisan thumma lamasahu bi yadi, ya yanka shi a matsayin yadi yadi, ya sa hannu ya shafe shi. Fa gale ya ce, ma akhshanahu wa aghlazahu, wannan ya cika kaushi. Dinari 400, amma ya ce kai yayi kaushi da yawa, bi ma'ana yana lokacin yana jin daɗin duniya. Kun lura? Ya ce wannan ya cika kaushi, na ma da za a siya wanda ya fi shi laushi. A lokacin wanda zai iya cire, kamar yanzu a ce maka ₦200,000 ko a ₦300,000 so 400, nawa kenan? ₦300,000 sau 400. Yawwa, ai ba ƙaramin ƙwaro ba ne, an daɗe yana yi. Eh? Miliyan? To wannan tufafi ne aka siyo aka kawo, amma ya ce ya yi kaushi. Mulki. Ya ce ya mai kaushi. Kwanan nan fa wani ɗan talaka, ɗan talaka ne fa, zai ya aure, ya ɗinka malin malin yadi 10, di yadi ɗaya ₦100,000. Ka duba ganganci don girman Allah. Ɗan talaka fa, ina gaya muku, ɗan talaka zai ya aure, rigar da ya fita angunci duk yadi ɗaya ₦100,000, kuma yadi 10. Nawa kenan? To don Allah, rigan miliyan 1 ga ɗan talaka ba ganganci ba ne? Saboda Allah. Eh? Ɗan talaka kaga bai duba kansa ba. Yanzu da zai je ya ɗinka na ₦100,000 ta ishe shi, 900,000 ya je ya sai fili a ƙauye ya ba shi shekara 5, ya samu jari. Wata rana in duniya ta bugo shi, in ka matsu sai ka matsu kayanka. Ba haka ba ne? To amma ina, yana so ya burge 'yan mata, kila amarya zai burge bayan ya aure ta. Ɗan talaka, Allah ya gyara zuciyarmu. Ya ce na siyo masa da dinari 400, ya ce ya yi kaushi. Summa amara bi shira'i thawbin lahu wa huwa khalifa. Kun gane bambancin magana? Yanzu ya umarce ni kuma ni din dai in so mai tufafi yana khalifa. Wancan lokacin yana gwamna a ina? A Madina. Lokacin kuma yana jin daɗi, bai zama sarkin musulmi na gaba ɗaya ba. An gane bambancin wali da khalifa? Wali alal Madina, gwamnan Madina kadai, yanzu kuma khalifan duniyan musulmi. An gane bambancin? To lokacin da ya zo zama khalifa sai ya sake cewa in siyo mai tufafi. Da haka fasharahu bi 14 dirham, wancan dinari 400, wannan dirhami 14. Falamasahu biyadihi, ya sa hannu ya shafa. Faƙala, ya ce, subhanallahi ma alyanahu wa adaqahu, wannan tufafi da laushi yake. An gane abun? Tufafi ne wanda kamar yanzu a ce ka siyo tiyobo, kai ba tiyobo ba, mai sunan ɗaya nan da ake binne mamata? Alawayyo. To wannan alawai, kamar yanzu mutum ya siyo alawayyo ya ce ya cika laushi. Haka dai kaga mutum ya ɗinka alawayyo. Eh, na wani malami na mun je lokacin da muka tafi Saudiya abin nan da samina, to akwai inda suke koyar da wankan gawa da sauransu.
Wuri ne kamar wani ministry na wankan gawa. In an mara shi kawai nan za ka kawo, akwai likafani na maza da komai, package package da an ɗauka, da turare da komai da magarya, kawai wanka za a yi wa mamacin, komai yana cikin package ɗin. An gane abin? Gwamnati ta kawo, bi ma'ana in mace ce sai a ɗau mai hoton hijabi, in namiji ne sai a ɗau mai hoton riga. To idan aka ɗauki wannan yadin ya ishe shi a mai kaya da komi da komai na likafani. Mun fahimta? Duk wani abin da za a buƙata don wankan gawa, in dai aka ɗau wannan package ɗaya aka shiga, ba abin da za a dawo nema tsakanin turare ko magarya ko babu shi, komi akwai a ciki. Set ne ga yanan. Motoci kuma na ɗaukar gawa ga sunan sun fi ɗari nawa, ambulance ambulance, kawai jira suke a mutu. Su an riga an tanada. To ba dole a mutu ba? Mutuwa ƙarya ce, ba dole a mutu ba? Komi sun shirya. Wanda aka yi wa mutuwan ga wasu can suna wa mamacinka wanka, kai kuma an kunna maka talabishin, malamai na maka wa'azi. Daga wannan malamin ya maka wa'azin minti 5, ya jawo hankalinka akan haƙuri da ladan masu haƙuri. Kana kallo a reception, kun zauna kuna kallo, can kuma ana mamaci wanka. An gama a zo da shi, a sa maka a mota, a kai harami, a mai sallah, sai dai ka bi, ba ruwanka. A sake ɗauka a mota a kai ma makabarta, sai dai ka bi, ba ruwanka. Duk gwamnati ta tanadi masu yi, gwamnati ta tanadi masu yi. Eh, ai mu ma kanmu ba kirki gare mu ba. Idan muka samu wanda zai taimake mu, ba mu so ko ba ka ba? Yanzu bana babu inda alhazai suka kai yawan alhazan jihar Kebbi. Jihar Kebbi sun fi ko'ina yawan alhazai bana, har hukumar alhazan ta koma tana neman kujera a gurinsu. Me yasa? Saboda gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya cire kuɗi na jiha naira biliyan 10 ya sa a asusun NAHCON, ya sayo kujeru. Idan mutanensa sun biya, sai a maida gwamnati da kuɗinta. A haka na je 'yan siyasa sun fito suna aibata shi, wai kuɗin jiha ba na aikin haji ba ne. Na aikin haji ne ma, aikin haji ba ibada ba ne? Kuma misali ba da aro, idan manoma sun gama girbe kayan sun siyar, za su biya haji, su biya a maida, akwai laifi a nan? Yanzu inda bai biya ba, yanda Saudiya ta zo farar ɗaya ta rufe, jama'a sa za su samu wannan dama? Abinda gwamnan jihar Kebbi ya kyauta, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma hakan ya ba mutane da yawa dama a jiharsa wanda za su samu tafiya aikin haji, a lokacin da wasu jihohi, ko nan Abuja, na san sama da mutum 20 wanda wasu ma sun kira ni ko da yadda zan yi sama masu kujera, ga kuɗinsu a hannu babu, domin an riga me an rufe. To wanda ya taimaka wai kuma shine abin aibata. Kuma ka ji halinmu mu kuma, wai mutum ya gyara masallaci da kuɗin gwamnati, wai ana cewa wai ba aikin gwamnati ba ne gyara masallaci. To ka gaya min, in gwamnati bata gyara masallaci ba, me za ta gyara? Akwai abin da ya kai addinin mu daraja ne? Yanzu ba rashin mutunta addinin ba ne ya janyo har ma wani zai fito yana zagin, yana aibata manzon Allah? Da muna girmama addinin, za a samu haka ne? Da addinin na da daraja gunmu, wani ya isa? A matsayinmu na 'yan Najeriya, mu muke da kaso 80 bisa ɗari. Yau idan aka yi ƙirga a Najeriya, musulmai sun kai kaso 80. Muke da 'ya'ya, muke haihuwa, muke da population, duk da kashe mu da ake yi. Amma yau a wayi gari wani ya fito ya aibata annabinmu, kuma ba abin da za a yi. Magana kenan, saboda ba addinin cikin jikinmu, babu shi. Lauyoyinmu suna can wajen 'yan siyasa. Har yanzu ban ji wani lauya ba a nan Najeriya ko nan arewa da ya maka wannan tsinanne a kotu. Ban ji ba ko ɗaya. A samu wani lauya ya maka shi a kotu. Idan lauyoyin kafirai sun kai 1000 za su taru a kan shi, ya bi wannan shari'ar, ya nuna illa da abin da wannan mutum zai jawo na fitina a Najeriya in yana zagin Annabi Muhammad. Saboda Najeriya nan mafiya yawa, kaso 80 bisa ɗari mabiya manzan Allah ne. Kuma in ba dan masu son zaman lafiya ba ne, haka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. A lokacin da Annabi yake da mabiya a duniya sun haura biliyan 2, mabiya manzan Allah a duniya sun haura biliyan 2 a duniyan nan. To wannan ne za ka kalla ka ce za ka aibata, in ba hauka ba? To amma mai shi ma talakan Najeriya yana nashi matsala, musamman kuma masu ikirarin musulunci. Kana musu yaƙi, suna yaƙakka.
Kana musu yaƙi, suna yaƙaka. Shine naka mu gyara. To wancan kisa da nake kawo mana ko wancan labari, na zo da yadin da ake rufe mamaci daga Saudiya. Na zo da wannan package ɗin da turare da waye. Wani malami na da ya buɗe ya gani sai ce, "A'a, fa innal hayya aula bihi min al mayyit." Eh, mai rai ya fi dacewa da wannan yadin, ba matacce ba. Kawai ya ɗauki yadi ya kai aka ɗinka mai riga da wando da malam. Malami na ne ya ce yanzu wannan, na ce ai ajiyewa zan yi gata malam, in ta Allah ta kasance. Ce a'a, ai ta Allah kenan da ta kasance, in kai shi wurin tela. Jama'a, muna gane wannan yadi ne mai kyau. A yanzu kamar ka ce irin yadin nan da ake saidawa mai ɗan wasu star star ɗin nan, mai kyau da ɗin nan, haka yadin nan yake. Yadi ne na gawa, yadi na gawa, saboda daraja ɗan adam. Wallahi jama'a, mu ba mu ma san daɗin addinin ba. Addini yana da kima wajen waɗancan mutanen, ana iya ƙarar da kuɗi domin sa. To kaji abubuwa namu malam sai su baka mamaki. Ina ne muke magana na kila na taɓa magana nan inda muke da makaranta a daji, har na taɓa yin misali cewa malamin mashin mota ta buge shi a mashin ya rasu. Na taɓa mana bayani a nan. Malami ne da muka kai rigar Fulani, mun san wani ƙauye can Share, ana ganewa, ƙarƙashin Buhari Area Council. Tun da ƙuruciyarsa yake koyar, yanzu yaran da ya koyar a wajen su ne limaman juma'a gurin, don har mun kafa masallacin juma'a wurin. Su ne malaman islamiyya, da yawan sun yi digirori, sun yi karatu. Ƙananan yara ne a gaban shi ya ta koyar da su, mazansu da mata, hada waɗanda suke daga cikin ƙabilar Kwaro. Za ka je ka ga mace ta zama malama daga cikin ƙabilar Kwaro. Bawan Allah duk shekarantar da su. Yaushe ne nake jin an zo ana rikici kan 200,000, ana son ko 200,000 ko 300, kusan dai kuɗin da bai wuce 200 ba zuwa 300. Matarsa ake so a ɗauke daga gurin a kai ta wani wuri, saboda za a kawo wasu kaman malamai, tun da yanzu ya fi shekara 5 da rasuwa, su zauna a wannan wurin a madadin ci gaba da koyarwa da tafiyar da aikin masallaci. Ita kuma a kai ta wani wuri ta ci gaba da zama. To wannan ne fa ya cushe suka baro wannan dajin suka zo suka same mu. Addini ya shiga uku, wallahi addini ya shiga uku. Ka duba fa, shi ma kuma a hanyar makaranta ƙaro ilimi mota ta bige shi yana mashin. Duka aikin da ya yi, da ka je ka ga matasan nan da abin da suke yanzu, sai dai mu taimake su da albashi, amma in dai karatu ne ya gama ba su karatun da za su riƙe gurin, ba su da buƙatan mu kai musu malami. Amma karatu dai ya karanta da su duk abin da ake buƙata. Kawai abin da suke buƙata shine support. Ire-iren wannan abubuwa ai suna nan da yawa. Mu addini a nan, wani ya tsallako daga Saudiya ya zo ya gina masallaci, a lokacin da mu za a yi ta fama katanga, mu katange filin makabarta ya gagare mu. Filin makabarta mu katange, sai an yi mutuwa ga kawukan mu haka kamar masu imanin gaske. Da yawa ba haka muke ba, in an yi mutuwa duk mu haka. Wannan makabartar da ka kiwa katanga nan za ka ji kai ma ba katanga, alade ya zo yana sun su na kabarinka. Ba shine ba? Mun kiwa makabarta katanga, mun mutu an kai mu makabarta mara katanga.